Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka mai suna Yobe Media TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya da kuma ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau dai mun zo muku da wani sirri na dafa'i maganin jifa, wato gagara maƙiyi. Insha Allah subhanahu wata'ala, wannan sirri da za mu yi bayani a kansa, idan mutum ya jarraba shi, insha Allahu ka fi ƙarfin maƙiyinka, ka fi ƙarfin masu jifa bi iznillahi subhanahu wata'ala. Wannan sirri da kuke kallo za mu yi bayani a kansa dalla-dalla. Da haka ku daure ku saurari wannan bayanin da za mu yi har ya zuwa ƙarshe. Sannan kuma ku ringa danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Wannan sirri dai na gagara maƙiyi ne, wadda yanzu ana kiwon mutum ne ba kiwon dabba ba. Amma insha Allah subhanahu wata'ala aka jarraba za a dace da yardan Allah bi iznillahi subhanahu wata'ala. Za mu muku bayani yadda ake amfani da shi dalla-dalla. Kuma duk wanda bai gane ba zai iya yi mana tambaya insha Allah subhanahu wata'ala. Idan mai kula da fanni na ba da sirrika a wannan channel namu yana kusa, zai ba sa amsa da yardan Allah. In kuma ya tambaya ma ba a ba shi amsa ba, ya ɗan saurara, domin wani lokaci mai kula da fa'idodi wanda muke bayarwa a cikin wannan channel ɗin shine ba ma samun sa a kusa. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora, Allah kuma ya shiga tsakaninmu da maƙiyi alfarman fiyayyen halitta. Yadda ake haɗa wannan dafa'i kuwa shine na gagara maƙiyi, masu jifa ko masu tsafi cikin yardan Allah. In kana so ka samu dafa'i, to sai ka rubuta wannan sirri ƙafa uku. Wannan takarda bi ma'ana da kuka kallo gashi nan mun sa shi a gefe, sai ka rubuta shi ƙafa uku ko kuma ƙafa 21. Idan ka rubuta shi ƙafa uku ko kuma ƙafa 21, sai ka samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Da fatan jama'a ina ga an santa. Sai ka samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da kainuwa na kan ruwa. Abin da ake sama guda biyu, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da kuma kainuwa na kan ruwa. Sai ka daka su su zama gari. Idan ka daka su ka zama gari, sai ka ringa daka su. In sun zama gari, sai ka ringa barbaɗawa a cikin rubutun kana sha. Kwana 9 za ka ringa yi haka kana ƙara ruwa. Idan rubutun ya kusa ƙarewa, ya ɗan ƙara ruwa kaɗan, sai ka zuba garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiyan nan da wannan kainuwa ɗin a cikin wannan ruwa. Haka za ka yi har kwana 7. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala, babu wani mai jifa ko mai sammu ko mai tsafi da zai same ka cikin yardan Allah. In kuma akwai sihiri a jikinka kana so ya karye, sai ka rubuta alam tara kaifa ƙafa 9, li'ilafi ƙafa 9, kursiyu ƙafa 9, falaki ƙafa 3, nasi ƙafa 3, sai wannan sirrin ƙafa 21. Sai ka ringa zuba wannan garin mahaɗin kana sha, kana wanka a guri mai tsarki. To wallahi, wallahi ba dai wannan matsafi ba ko wannan matsubbaci ya same ka, wallahi ka fi ƙarfin su cikin yardan Allah. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Zan ƙara maimaita muku, ku saurara da kyau, domin wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske. Gagara maƙiyi, gagara mai jifa, Gagara matsafi cikin yardan Allah. Domin Allah shi ne mai ba da lafiya kuma shi ne mai ansa. Amma bi iznillahi subhanahu wa ta'ala aka jarraba wannan dafa'i da kuke kallon sa, wallahi za a samu waraka cikin ikon Allah. Nan ƙara maimaita muku yadda ake haɗa wannan dafa'i na jifa da maganin sihiri ɗin nan. Dafa'i na gagara maƙiyi, gagara matsafi. In kana so ka samu dafa'i, to sai ka rubuta wannan sirri ƙafa 3 ko kuma ƙafa 21, sai ka samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da kainuwa na kan ruwa. Sai ka daka su su zama gari, sai ka dinga barbaɗawa a cikin ruwan rubutun kana sha, kana ƙara ruwa har kwana 7. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala babu wani mai jifa ko mai sammu ko mai tsafi da zai kama ka bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. In kuma akwai sihiri a jikinka kana so ya karye, sai ka rubuta alam tara kaifa ƙafa 9, li'ilafi ƙafa 9, kursiyu ƙafa 9, falaki ƙafa 3, nasi ƙafa 3, sai wannan sirrin ƙafa 21. Sai ka ringa zuba wannan garin maganin na kainuwa, wato bi ma'ana da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya a ciki, wato shine ma ɗin kana sha, kana wanka a guri mai tsarki. To wallahi bi iznillahi subhanahu wata'ala, ba dai mai tsafi ba, ba dai mai sirri ba, ba kai ba ma dai maye ba, wallahi duk wanda ya kusance ka da niyyar ya cutar da kai, wallahi sai abin ya koma kansa da yardan Allah. Wannan sirri na gagara maƙiyi, gagara matsafi, da yardan Allah, a daure a jarrabawa. Dukkan sirri da muke bayarwa a wannan channel namu mai albarka mai suna Yobe Media TV, don Allah ku ringa daurewa kuna jarrabawa, domin a haka ne za ku gane amfanin wannan sirrika da muke baku da kuma dafa'i da muke baku kala daban-daban a cikin wannan sirri, wannan channel na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora, Allah ya mana rawan cuta. Dukkanin abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka mana tsari da shi, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ka raba mu daga sharrin maƙiya alfarman fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum, ya arhamar rahimin, ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka mana jagora, Allah ka sa mu dace.
Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka mai suna Yobe Media TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya da kuma ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace.